Gaba dai gaba dai Ingausa tsarinta yana inganta.
Gaba dai gaba dai Ingausa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alhamdulillah, mun gode Allah da ya kawo mu wannan rana wacce muka sa ta domin yaye musamman ɗaliban da suka zo daga Jama'are Development Forum da kuma Nature Roots Foundation. Wannan ƙungiyoyi ne na musamman domin tallafawa ci gaban gari, musamman ci gaban matasa, yadda za su koyi sana'o'i musamman na zamani, kuma su ma su zama masu ba da aiki. Ba kamar yadda muke ta fama da matasa suna ta zama a unguwoyi da garuruwan musamman arewacin Najeriya. So wannan gari mai albarka na Jama'are gari ne wanda zan iya cewa ya zama zakaran gwajin dafi. Ya zama zakaran gwajin dafi wajen kula da harkokin matasa, musamman yau da gobensu da kuma aikin da suke yi musamman na sana'o'i da tsayawa da kai, wato dogaro da kai kenan. To wannan gari ne wanda ya kamata a ce duk garuruwan da muke da su a arewacin Najeriya su riga kwaikwayon abin da mutanen Jama'are suke. Kuma zan iya cewa in ban da ni dai garin da na fito na Ringim da su ma suka yaye matasa 50 satin da ya wuce, ban taɓa ganin dai wani gari a wannan dai harkar da muke na koyar da matasa har sana'o'in dogaro da kai wanda suka tsaya tsayin daka akan cewa sai sun nemar da matasa mafita a wannan zamanin, musamman na maganar aikin yi da kuma karatun zamani shi kanshi. Tun daga manyan baƙi da muka karɓa daga Jama'are, za mu ba su dama su gabatar da kansu, kuma za su faɗi abubuwa da yawa sama da abin da na yanzu na gabatar na kula da yau da goben matasa da suke yi, domin wannan ita ce mafita a wannan zamanin, kuma ita ce hanyar da kowanne magari, musamman arewacin Najeriya, ana ƙara jaddadawa, kowanne gari ya zama dole ya ɗauki wannan hanyar ta koyar da matasa sana'o'in zamani, ko da ba irin wa'annan wanda muke a Ingausa ba ne. Akwai sana'o'i kala-kala wanda ake buƙatar, akwai demand na wannan skill, ana buƙatar wanda suka iya wa'annan sana'o'i. Ga buƙatun suna ƙaruwa na wa'anda suka iya sana'ar, sannan kuma wa'anda suka iya sana'ar suna ƙara raguwa, saboda hankalinmu ya karkata wajen a yi iyaka karatun boko, a riƙe certificate, mutum ya ɗauki certificate ɗin ya je kai wani ɗan uwansa ko maƙocinsa ya nemar masa aiki a gwamnati. Kuma har ga Allah, aikin gwamnati mun tabbatar ya cika, kowa ma ya tabbatar. Da gwamnati ma tana da wata damar da za a ɗan saka mata mara ta ɗan rage kaɗan. Illa ba ina jin da sai ta nema, saboda kuka da kullum ake ta yi na wato a ƙara albashi, a ƙara albashi, su kuma gwamnatoci kullum suna ƙara gaya mana cewa su ma sai sun karɓo bashi suke yin wasu al'amuran. To kuma gaskiya duk ƙasashen da suka ci gaba za ka ga kuɗin shigar ma shi kanshi daga matasa ake samu. Kuɗin shigar na internally generated revenues na duk wannan Asian countries har China, akwai research da ne akan su kansu kuɗin da China ta fi samu na shiga, kashi 60 daga ƙananan kamfanonuwa ake samu. Kuma in ka je, duk wanda ya san China, aka ce masa ƙananan kamfanonuwa, zai je ya tarar akwai teenagers ma a cikin ƙananan kamfanonuwa a matsayin wanda suke ƙere-ƙere a kawo mana Afirka. In aka ce maka ga manaja ko wani MD na wani kamfani, ko a cikin kamfanonuwan China na Najeriya, za ka je ka tarar wani mutum ne, wani yaro ne dan shekara 20. Da mu a nan za a iya cewa yaro, da mu a Najeriya ina jin yallaɓai shekarun matashi an ce har 60 ma da an ce matasa ne. Amma in ka je ƙasashen nan na Turai da kuma ƙasashen nan na Asiya, za ka tarar duk wanda ya kai shekara 25 zuwa 30 ya kai dama inda yake tunanin ya kai. Idan wani karatu yake yi, ya san a me ya kware. Idan wani aikin gwamnati yake yi, ya kai wata matuƙa a cikin aikin, saboda suna gama karatunsu ne suna 'yan shekaru, ƙananan shekaru. Sannan kuma ana gano baiwar da Allah ya musu da abin da suke sha'awa su yi kasuwanci a kai tun suna secondary school, primary, secondary. Ana ta bibiyar yaro a fahimci a ina baiwarsa take, a ɗora shi akan wannan hanyar. Ni aikin da na yi a kamfanin 'yan China, yallaɓai, shugabana, boss ɗina a ɓangaren surveillance system, na fi shi a shekaru.
Lokacin kuma na gama secondary kenan, na gama university kenan aka ɗauke ni aiki. Amma manaja na shekararsa bai fi 25 ba, ni kuma ina wajen 29. Sannan kuma shine shugaban wannan department ɗin. Sai ce mun ai shi digirin da ya yi dama akan wannan abun guda ɗaya da na zo yake bin shugabansa akan sai digiri wannan abun guda ɗaya. Ni kuma sai na tuna a namu digirin skills wajen kala 100 ne. Allah kuwa, haka ne injiniya. Skills wajen kala 100 za ka koya kafin kai digiri a ɓangaren engineering. Skills kala-kalan skill set dai za su kai 100. Don haka za ka gama tsaf ba ka gane me ka iya a ciki ba. Za ka fito confused. Shi yasa wani sa'in ma wasu da suke yaɓa mana magana wanda muka yi digirin suke ce mana, musamman wannan digirin namu na zamani da ake fita da iya theory ba skill, suke ce mana educated illiterate. Gashi mun yi karatun, mun fito da kwalaye, amma we are still illiterate. Me yasa ake ce mana educated illiterate? Saboda ai if you are literate, kamar yadda wani masani ya faɗa, wani Adolf Toffler ya ce in 21st century, the illiterate of the 21st century is not the one who cannot read and write, but those who cannot learn or learn and relearn. Illiterate a wannan zamanin shine wanda bai yadda akwai wani skill ko akwai wata dabarun dogaro da kai wanda na zamanin ne, wanda ya dace da zamani. In da shi yana da wani tsohon skill ne ko wata tsohuwar hikima, to ya kamata ya ajiye ta ya zo ya koyi ta zamani. Shine online. Ga abu dai ka iya. Haka ne, akwai lokacin da muka yi karɓi wani bako a nan, ya zo ke nuna mana su ne wanda da suke, su ne pioneers na television a arewacin Najeriya. Ya ce da in za su video editing, tape ne, sai dai ka dinga yanke shi, ka yanke wancan, ka zo ka haɗe. Haka ake video editing. Amma yanzu wanda suka video editing a nan, kun taɓa ganin wani tape? Kun ga wani cassette? An wuce wannan zamanin. Naka wanda ya iya video editing a da, duk ko da yana da rai yanzu, in yana so ya ci gaba da video editing, sai ya zo an koya masa computer, sai ya zo an koya masa duk wasu video editing softwares, sai an koya masa ma in ma ya iya ma wannan video editing, akwai wasu skills daban na zamani da sai ya hada da su, ya ma yi tallar kansa online. In ya ma bai san social media ba, bai iya hawa internet ba, still sai ya iya kafin ya ƙara value a wannan sana'ar da ya iya. Don haka kamar yadda shi kuma ɗaya daga cikin jagororinmu a information technology ya faɗa, DG na NITDA na yanzu, CCIE Kashif Inuwa, shi ma ya amfani da wannan hikimar ta Adolf Toffler. Shi kuma ya ce the illiterate of 21st century is not the one who cannot read and write, but those who are not ready to learn digital skills. A wannan zamanin duk irin skill ɗin da ka iya, inda baka iya amfani da wayar hannu ba, kuma baka iya amfani da kwamfuta ba, baka san ya zaka shiga internet ba, baka san ya zaka shiga social media kai tallar abin da ka iya, ka nemo ma ƙara ilimi akan internet akan abin da ka iya, kai amfani da artificial intelligence ɗin da suke iya ƙara supporting ɗin mutum. In ma ka iya wani skill, si supporting ɗinka. In ma information kake nema, in ma information ɗin kake so kai uploading, in duk baka iya ba, mu har yanzu sunanka illiterate. Don haka alhamdulillahi mun gode Allah da ya hore mana irin wannan ƙungiyoyi da wannan jama'a da dattijai na garuruwanmu, musamman grassroots level. A nan dama aka tare matasan, a nan kuma matsalar mu take. Duk wannan matsalolin da muke fama da shi na rashin aikin yi da rashin zaman lafiya ma, saboda ba a samar da zaman lafiya ba ne at the grassroots level, a local government ɗinmu, a karkara, a ƙauyukanmu, duk in ba a koya irin wannan sana'o'in zamanin, inda kuma Allah ya taimake mu, waɗannan sana'o'in ko a cikin daji kake kana buƙatar su. Yanzu abin da muke samun labari, matasan da suke zuwa daga ƙauyuka, musamman har da mata masu tallakin dirmo, Fulani da suke zuwa, kowace Bafulatana tana da Android phone ɗinta. In dai tana tallar kindirmo, tana da Android phone. In ta zo gari, abin da take nema, inda kuke cewa ake downloading ko, in ta gama sai da kindirmanta, za ta wuce gurin downloading. In Allah yadda, sama da ribar da ta ci a wannan kindirman ma zai wuce a zuba mata fina-finai a kan wayarta. Sannan kuma ta tabbatar ta yi caji, ta sai ma power bank wanda za ta yi kamar cajin kwana 2 ko 3 kafin ta dawo cikin gari. In ta je, abin da za ta yi, ta yi ta kallon fim har garin Allah ya waye kafin cajin ta ya ƙare. In ya ƙare, ta jona a power bank.
Shi ma ya ƙara cika mata. In za ta kwana 2 kafin ta dawo cikin gari, ta gama kallon fina-finan series ɗin wannan satin da ya fito. Abin da yake faruwa kenan. Sannan kuma fina-finan da muke yi ba koya mana ya za mu dogara da kanmu suke yi ba, ba koya mana yaya duniya take ciki kan mu ya waye, mu san yaya za mu ɗauki matakin maganin matsalolinmu ba. Duk ba wannan fina-finan mu suke koyarwa ba. Rawa da waƙa ne da soyayya da batsa ma. Shi yasa yawanci ma wasu sun zata aka ce irin su TikTok da ake shiga, wasu sun zata kawai wani guri ne na batsa, wanda inda za ka shiga TikTok ɗin, ka shiga ɓangaren 'yan India, 'yan China, 'yan America, irin wannan ƙasashen za ka tarar 'yan Singapore, 'yan Bangladesh, 'yan Pakistan, za ka tarar su kuma in ka shiga TikTok duk wata dabara da za a iya koya ma wani skill a cikin 'yan mintuna, minti 1 ka kalle shi ka iya ko ka karu, irin wannan abubuwan su kuma da shi suke hawa TikTok ɗin. In kuɗin shigan nema, neman followers ɗin da shi suke yi. Da haka duk kuɗin hanyar neman kuɗin shigar su tana kan inda mu kuma muka zata in aka shiga na gurin batsa ake. So ba sai na ja mu da dogon bayani ba, ya kamata mu ji daga bakin iyayenmu wanda su ne suka ɗauki nauyin wannan matasan kuma suka biya musu kuɗin, wato ba kuɗin training kawai ba, ba na kuɗin koyon sana'o'in ba, har da kayan da za su yi amfani da su, wato starter kits kenan. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa musu a mizani, kuma Allah ya sa duk sauran garuruwan mu su koyi wannan abin alkhairi da Jama'are Development Forum suke yi da kuma Nurture Root Foundation. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yawa, sunana Mustapha Nasiru Kwalli, ni ne kaman state volunteer na Nurture Root. Nurture Root ƙungiya ce ta wasu daga cikin matasanmu da Allah ya sa suke aiki a ƙasar waje. Suka ga cewa ya kamata abin da suke dan samu su dan aje wani daga ciki.
Ya kamata ka faɗi sunan ma kamfanin da suke aikin, dan duk yawanci sun san kamfanin.
Yawa, Nurture suna aiki a Microsoft. Kowa dai ya san Microsoft a harkar ICT. Ba ƙaramin kamfani ba ne. To Allah ya sa wasu daga cikin 'yan Bauchi da 'yan Kano suna aiki a can. To daga baya sai kishin al'ummar su yasa suka ce to ta yaya za su dawo su tuna da gida su taimaka wa na baya. To kusan an kai shekara 3 kenan ana gudanar da wannan al'amari. Amma kuma mun kusan mun fi ƙarfi a ɗaukan nauyin yara marayu, karatun ilimin su tun daga primary school har zuwa matakin secondary. Har ila yau kuma akan ɗan ba da scholarship ma na higher institution har zuwa master level. To Allah cikin ikonsa kusan ku ne ina jin set na uku da Nurture Root ta ɗau nauyi. Nurture Root ɗin tana aiki da wata ƙungiya da ake kira FlexiSAP. Ita ma tana harka ne akan fasahar sadarwa, ma'ana ICT. A ciki akwai mutum tara, ranka ya daɗe. A mutum tara na mutum biyu ne na Nurture Root, mutum bakwai kuma su ne daga Jama'are Development Forum. To kuma kamar yadda na faɗa a baya, wannan dama ce ba ƙarama ba. Gaskiya ba kowa ne yake samun irin wannan dama ba, sai wanda Allah ya zaba. In kun lura, idan ma aka ce iya unguwa ku kai a gidan kuma a familin ku aka ce a zaɓi mutum ɗaya wanda Allah ya sa ya zo nan, sai ya ga cewa ba ma lalle ba ne ya samu. Idan addu'a ne wani ya fika, idan siffa ne haka physically wani ya fika, idan ma kusanci da masu zaɓen ne wani ya fika. To amma sai Allah ya zaɓo ka, to Allah kenan. Kuma ka zo har banda ilimi, har ka zo na san ka san aka zo makaranta ba wai ilimi kaɗai ake koya ba, ana koyon wasu abubuwan ma daban-daban, zamantakewa ta rayuwa. Idan da kana ganin akwai wata maybe kana ganin kamar akwai wani abu da Allah ya bai maka ba, to yanzu zuwanka Kano misali, canja environment, don wani bai taɓa canja environment ba, to a nan zai koya. Za ga cewa wannan zuwan naka na wannan karatun, idan da kana ganin kamar ko kafi wani ilimi, to za ka haɗu da makaranta kenan, za ka haɗu da wanda ya fi ka. Idan kana ganin kamar baka kai ba, to za ka samu wanda kuma bai kai ka ba. Haka zalika kuma za ka samu daidai da kai. To a ƙarshe abin da nake so na kira gare ku yan uwana misali, a wannan abu ne wanda za ku riƙe shi a bisa amana, kuma ku koya wa wasu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna farawa da sunan Allah mai girma maɗaukaki. Kamar yadda aka sanar muku, mu mun zo ne daga Jama'are Local Government, Jama'are Emirate, a ƙarƙashin ƙungiyar mu ta Jama'are Development Forum. Ni sunana Sabo Likita, former Education Secretary na Jama'are Local Government Education Authority. A yanzu kuma muna tafiya da current Education Secretary wanda yake riƙe da wannan kujera a yanzu. Gashi nan muna tare da shi, za ku ji wani abu daga bakinsa. Jama'are Development Forum ta turo mu ne mu zo mu same ku, mu gan ku on session na wannan skill acquisition da aka turo ku ku zo ku yi. Abinda muka zo mu gani kenan, Kuma alhamdulillahi mun zo mun gan ku on session, shugabanninku wanda muka danka ku amana a wurinsu sun yi mana magana, sun mana magana, mun yi magana da su, sun ba mu shawarwarki. Alhamdulillah, kuma mun ɗauki wannan shawarwarki har ga Allah. Jama'are Development Forum wata ƙungiya ce wanda take kula da ɗan ci gaban gari ko ƙasa. Muka haɗu a matsayinmu na 'yan ƙasa, muka kafa wannan ƙungiya a ƙarƙashin Emirate ɗinmu ta Jama'are Emirate, wanda shi mai martaba sarkin Jama'are shi ne ya kafa wannan ƙungiya don a samu ci gaba. A yanzu haka ma mun yi masa magana, kuma har ya shi magana da shugabanku, ya yi masa godiya kan abin da kuka zo kuka samu. Da shekarun baya da suka wuce mun yi capitalizing akan ba ma yara scholarship su je su yi karatu. Mun yi shekara kamar guda huɗu zuwa guda biyar, sai dai mu zaɓi wasu yara ba su ɗan scholarship na ɗan kuɗi wanda bai taka kara karya ba, su je su yi karatu su dawo. In sun yi karatun sun dawo, su zo su zanna, babu aikin yi, babu wani sana'a, sai kullum zama a gindin bishiya da surutai irin da wanda babu gaira babu dalili. To cikin ikon Allah, wannan ƙungiya sai ta ce, a to maimakon kullum shekara mu kira wasu yara mu ba su ɗan scholarship, me zai hana mu ba mu yara skill acquisition? Me zai hana mu ba su skill acquisition su samu sana'a, su ma in sun samu sana'a su gina kansu, su gina wasu? Wannan shine initiative ɗinmu na farko na yanzu, wanda muka zaɓi wasu yara a cikin ƙasa gaba ɗaya, muka turo su zo su koyi wannan skill acquisition. Alhamdulillahi, mun yi farin ciki da muka zo muka same ku a wannan hali, kuma na shan ikon Allah kun gamsu, kun wadatu da abin da aka gwada muku. Muna kiran ku, abin da aka gwada muku nan, ku je ku ci gaba da wannan ayyuka da kuka koya, ku kira matasa 'yan uwanku kuma ku gina su akan abin da kuka koya, saboda al'umma ta ci gaba. Masu al'umma ci gaba. Muna yi wa wannan ma'aikata godiya da suka samu damar training naku. Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Allah ne kawai zai biya su, don ba kuɗin da muka ba su ba ne zai biya su. Kuɗin da muka ba su ba wani kuɗi ne wanda ya taka kara karya ba. Muna musu godiya, muna musu albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan training da suka baku ya zama mai amfani a gare ku da ƙasa gaba ɗaya. Don me? Don kullum muna cikin wata irin masifa yanzu. Matasanmu ba su da aikin yi. Sun yi karatu, gwamnati ba za ta iya ɗaukan su aiki ba. An faɗa kun ji. Saboda haka yanzu za ku zamanto model, za ku zamanto model a ƙasa na yadda za ku je ku soma nuna wa matasanmu ba fa su je su yi karatu su zanna ba ne. Akwai wurare da za su zo su koyi sana'o'i wanda za su iya riƙe kansu ba tare da aikin gwamnati ba. Ko ba ka aikin gwamnati za ka iya riƙe kanka, kuma za ka iya riƙe wani ma. Wallahi muna da wani almajiri a Jama'are, almajirin allo ne, wanda bayan ya yi almajirancin na allo ya buɗe ɗan shop ɗinsa na gyaran waya. Wallahi yanzu in kun ga yadda yaron nan ya bunƙasa, ya yi karatu na firamare, ya yi up to NCE bayan karatun Arabin da ya yi na baya. Amma yanzu in kun ga yadda yaron nan ya bunƙasa, yake tafiyar da rayuwarsa, kuma yadda yake training ɗin yara a Jama'are wanda suke koyon aikin gyaran waya, wallahi abun sai ba ku sha'awa. Kuma bai zo irin wannan training ɗin ba, haka local ya yi abunsa, bai zo irin wannan training ɗin ba. Saboda haka muna jan hankalinku, lalle ku zamanto model, ku zamanto abun misali ga sauran yaranmu wanda suke zanne suke zaman banza, wanda ba su da aikin yi. Lalle su ƙoƙari su ga sun zo sun koyi sana'a, sun zama za su iya rayuwa da wannan sana'a, kuma za su iya taimakon sauran al'umma. Za mu ga yadda za mu yi mu bunƙasa wannan al'amari a ƙasarmu, saboda ƙasarmu ta ci gaba, Najeriya ma ta ci gaba. Allah kuma ya taimake mu. Alhamdulillah.
Duk abin da ya kamata na faɗa, ‘yan uwana sun faɗa, amma ba zan kasa faɗan kalma ɗaya ko biyu ba. Kalma ta ɗaya da zan faɗa shine su ɗaliban da muka kawo suna. Mun zaɓe su ne ba don wani abu, mun zaɓe su domin cancanta. Kuma ba mun zaɓe su ne don suna dangantaka da mu ba, mun zaɓe su ne don sun cancanta su zo su yi wani abu. Kuma dukanku na muku bayani cewa kuɗi ne da ake tarawa na gari. ‘Yan gari ne suke tara kuɗi Muke yin abubuwa da yawa da shi. Abubuwan da muke da shi, muna yin abubuwa da yawa. Wannan ma part and parcel na wani abun ne. Abin da kuka koya, muna fatan Allah sa ya zama mai amfani a gare ku a sauran mutane na ƙasa. Yawa, za mu yi godiya wa su wanda suka koya muku, da kuma da muka zo sun faɗi maganganu kyawawa a wajen ku kafin mu zo mu muku huɗuba. Muka ce duk wanda ya zo nan ya zama da cewa ya yi abin da ya dace, because in ya yi mummuna mu yawa. Kuma mun zo cikin ikon Allah an faɗa mana cewa duk abin da aka sa ku shi kuke kuma kun yi. Yau har mun zo ƙarshen lokaci. Sarkin Jama'are, za ku yi min shaida, ya faɗi kalma guda ɗaya. Ya ce wannan abin da za ku je ku yi ya fi karatun boko. Ya ce wannan abin da za ku je ku yi, wallahi, ya ce ya fi karatun boko. Kuma shi information wato ba ƙanƙanta ba ne, ba shekaru ba ne. Yanzu sai na je gidana da waya, sai wani abu zan yi a waya, sai na kira ɗana ya koya mini. Shi ya fara samun information fiye da ni. Ilimina na boko na duk na tara ne, kamar yadda ya faɗa, ba zai mini amfani a lokacin da nake son amfaninsa ba, sai ɗana ya koya mini. Wani abu da waya sai na cira shi a kirawa ne zo ya cire min kaza ko ya mini kaza ko ya mini kaza, dan ba zan iya ba. So kada ku ga cewa ku yanzu a matsayin ku na yara kun koyi wani abu, to dama kuka samu wadda wa'yansun ku su samu ba. Ta da muka yi nan mun baro mutane da yawa suna sha'awar wannan hidima. Dan Allah, dan Annabi, muna roƙon ku, in kun je ku yi ƙoƙari ku ga kun sa wani abun into practice, ya amfani ku, ya amfani jama'a. Assalamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana da suke nan gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka, duk na ga duk masu kuɗi ne a nan. Wato abin da ya sa na ce masu kuɗi ne, a wayanda suka yi bayani da suka gabata sun yi ta maganan aikin gwamnati, aikin gwamnati, aikin gwamnati. Yanzu wannan shine shekara na 30 ina ga da biyar yanzu. End of this year zan yi ritaya. Amma aka ce in ba da 500,000 yanzu babu. Ina so ku fahimci wani abu. Abinda nake ƙoƙarin nuna muku shine, a shi aikin gwamnati ba na yin kuɗi ba ne, rufin asiri ne. Ina yawan gaya ma yara na cewa duk wanda kuka gan shi a aikin gwamnati ya yi kuɗi, to ɓarawo ne. Kuna ji na ko? Saboda haka wanda yake so ya yi kuɗi genuine, ba wani tantama a ciki, mai aikin hannu. Ina fata an gane. Duk wanda yake da aikin hannu yanzu, wannan abin da aka yi muku hanya ne na arziki in ku riƙe shi tsakani da Allah. Saboda haka wannan gaban ina jawo hankalinku, wannan abun nan da aka koya muku na skill acquisition, to ba ƙaramin hanya ba ne na arziki. Da fatan ba ƙaramar hukumar Jama'are kawai za ta abun nan ba, muna fata jihar Bauchi, arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya, nan gaba nan da ɗan lokaci kaɗan a je Jama'are ana neman ilimin aikin hannu. Daga ƙarshe ina masu elders na Jama'are Development Forum godiya da suka yi ƙoƙari suka himmatu wajen ganin cewa an daƙishe wato rashin zaman abin nan aikin yi nan gaba kaɗan, don wannan hanya ne da aka kama, nan gaba za ka taɓa samun a ɗan Jama'are da bai da aikin yi ba. Saboda haka kaga an fitar da harkan daba a ciki, ba wani criminal a ciki, ko shaye-shayen nan da ake na banza dofi rashin aikin yi ne. To insha Allah wannan hanyar da aka kama ku, an yi laying foundation da ku, to ku riƙe gaskiya da amana, ku tabbatar cewa kun tsaya tsakaninku da Allah, kun dubi kanku, kun dubi Jama'are tsakani da Allah, an tabbatar cewa babu a wani ɓata gari nan gaba, kowa ya zamanto a occupied ta wajen ku. Ina fata su wannan institution kuma Allah zai ƙara musu basira, Allah kuma ya daɗa taimakawa, Allah kuma ya muku albarka ku da kuka samu wannan abu nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar.
Kamar da na faɗa mana, wato shawarwari daga wajen magabata irin wannan, sai a irin wannan guraren zaka ji su. Kuma kamar yadda na faɗa, ko ka je littafi, sai dai ko in wanne zai rubuta littafin bayan mun gama irin wannan zaman, sai ka ga irin shawarwarin. Shi yasa duk lokacin da aka ce musamman gogayya da ake samu ta ku da aka ɗauko daga Bauchi State, daga Jama'are, ku taho Kano ku zauna ku yi camping ɗin, ai camping ɗinku, koyi irin wannan sana'o'in. Wato ba iyaka sana'a ce mafi muhimmanci a wajen ku ba, a'a, haƙurin ku zo ku zauna, ku bar iyalinku da 'yan uwanku da garinku, ku zo ku zauna a Kano ku yi wannan sati 5 ɗin, shi ma karatu ne. Zaman da kuka gogayya da mutanen da ba ku sani ba a nan, a cikin 'yan ajinku, classmates ɗinku kenan, da malamanku da shugabannin cibiyar, shi ma wani ilimin ne. Sannan kuma a zo a yi graduating ɗinku a nan, a baku kayan aiki, ga kuma manya sun zo daga Jama'are, a gabansu ko wasu ne ma cikinsu za su miƙa muku kayan aikin, a gaya muku shawarwari na ya za ku yi amfani wannan abin da ku koya, shi ma karatu ne mai zaman kanshi. Wani a cikinku, kamar yadda wani da ya zo daga Bauchi kwanan baya, da ya zo daga Bauchi ya sati 5 a nan ya koyi wannan sana'ar, to illa bai koma Bauchi ba. A nan a unguwar da ya zo ya zauna ya yi wannan sati 5 ɗin ya haya, a unguwar suka gano yana yin wata sana'a da ta shafi sola. A unguwar aka fahimci ana buƙatar ya gyara sola a wani gida. A nan da ya gyaran aka ga ya kyau, daga nan ake kiransa ya sa a wasu gidajen. Sai ga ai in ya koma Bauchi ba shi da kasuwar da ta kai wannan. Sai a nan ya gaya mun, ya ce, "MD, ni fa ba zan koma Bauchi ba. Yanzu ma na buga musu waya, zan biya kuɗin shekara guda na gidan da na zauna haya." Shi ya ga gurin zama a Kano, kuma graduate ne na ATBU. Da haka da ya zo a sati 5 har ya ƙara ilimi na zamantakewa, na rayuwa da na kasuwancin. Ya gano inda, wato wannan abin da ya koya, ya gano inda ake buƙatarsa sama da gida da zai koma can. Da kuma ina ƙara ja muku kunne da ja muku hankali cewa in ka koyi wannan sana'ar, ba lallai sai ka zauna a cikin Jama'are ba. Ana buƙatar da yawan ku a cikin Jama'are, amma duk wanda aka fahimci ko a Gombe, ko a Maiduguri, ko a Adamawa, ko a ina, ko a Kanan ma, a unguwar da kuka zauna, ka fahimci ana buƙatar wannan service ɗin naka, to ko kana Jama'are, ka dinga communicating da 'yan unguwar. Masana suna cewa your network is your net worth. Yawan sanin mutanen da kai da yawan alaƙar da ka ƙuƙƙulla da mutane, wannan shine yake nuna irin albarkarka da kuma arzikin da zaka samu a duniya, wani sa'in ma arzikin da zaka samu a lahira. Shi kanshi addinin mu yana ƙara mana ƙarfin gwiwar cewa yawan yin mu'amala da yin mu'amala mai kyau ta gari tana cikin abubuwan da suke sa mutum ya samu hanyar shiga aljanna. Don haka wannan abin da muka koya ba iya abin da za mu samu duniya ne kaɗai a ciki ba. Za mu iya samun lahira idan mun sa niyya mai kyau a ciki, sannan mun tsarkake niyyar mu, kuma mun sa cewa wannan halal ɗinmu muke nema a ciki. Saboda duk wanda ya fita neman halal, ko da Allah ya sa ransa ya asarar ransa a ciki, to ya yi asarar ransa ne akan neman halal, kuma ya yi shahada ne a neman halal. Wanda yake tahowa daga Jama'are ya zo Kano, akwai matsalar mota, akwai accident, robbery ko na makamancin haka, duk kuka yi taking wannan risk din, kuka taho Kano don ku koyi wannan sana'ar. To kar kuma ku je gida ku tattare a iya unguwa ɗaya ko a iya gari ɗaya. Sai kun fita daga comfort zone ɗinku. Duk wanda ya ce zai tsaya sai a 'yan gidansu ne za su yi patronizing ɗinsa wajen sa solar, sa CCTV, ba zai iya zuwa ya yi tallar kansa a unguwa. Wani sa'in za ka je ko kyauta ne, a ce ai solar masallaci ta lalace, sai ka ce ni zan gyara kyauta. Eh, za ka gyara kyauta, za ka samu lada, kuma ka yi tallar kanka cewa ka iya wannan aikin. In Allah ya taimake ka gyara solar masallaci, ko mutum masallaci suka gane kai ne ka gyara, kuma aikin yayi. Kun san wanda ya san me skill, ya san gyara ya fi sabon installation wahala. Haka ne kullum wai? To in aka ga kayi gyara, ba ma sabon installation ba, ta rikice, wataƙila wanda suka installation din ma sun kasa gyarawa, kai ka dawo daga Ingausa, kana zuwa ka taba sai aga ta kawo. To yanzu fa kowa zai fara sake tunani. Akwai wani alkhairi da ya jira a unguwan nan daga Kano, saboda sun je sun koyo wannan sana'ar Ingausa. Abin da za a fara tunani, wannan yaron ne wanda ya je Ingausan nan, waye je Kanan nan wanda Jama'are Development Forum suka ɗau nauyinsa? Ai wane ne, shi ne ya gyara wannan solar.
To za a yi ta sa ido a kanka cewa duk wanda yake da matsalar sola ya kirawo ka. Kar ka yi ƙasa a gwiwa. Ko da za a baka ɗan wani token, ɗan wani abin da bai kai ya kawo ba. Duk abin da kake yanzu kana tattara wancan network ɗin ne. Kana haɗa kamar yanzu kai kana tallar abin da kake ne. Kuma abin da kuke yi, kamar yadda na sha faɗa wanda muka yi graduating daga Engausa, abubuwan aikin da kai shi zai tallar ka. Yawanci ba kai zaka dinga fitowa kana cewa ai na iya sa sola, ai na yi a gida kaza, a'a. In dai aikin da kai mai inganci ne, shi aikin shi zai maka talla. Me mafitar al'umarka? Sai ka hada da karatun da kai na boko, sai ka hada da experience ɗin da kake da shi, sai ka hada da al'adar jama'arka, sai ka yi innovation. Duk wannan innovation da kuka ji muna ta cewa ba wani abu ba ne. Ɗauko al'adarka da ɗauko karatun da kai na boko da ɗauko fikirar da basirar da Allah ya ma, ka haɗa ka fitar da mafita ta al'ummarka da take nema. Shine innovation, ba wani abu ba. Don haka innovation dai mu tuntuni mun fara shi a Engausa. Tunda a cikin Engausa Fab Lab mun fara ƙere-ƙere wajen shekara 2 da ta wuce. Kuma tun muna ƙere-ƙeren nan muna yin shi kamar wasa. Yaran wanda suke wasa da kwali da robobi da soso su ƙera abu. Yanzu alhamdulillah Engausa muna ƙera digital power bank, muna ƙera digital access control system, muna ƙera smart switches. Kuma alhamdulillah waɗanda suka fi kowa fikira a wannan ɓangaren wanda ba su yi nisa a karatun boko ba ne, har da wanda ba su yi karatun bokon ba. Saboda simply wannan abin da muka gano cewa harshen uwa kai, harshen da za ka iya yin ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere shine harshen da kake tunani da shi. Da wannan harshen kake tunani? Da wanne kake mafarki? Ka taɓa mafarki da turanci? Yes. In baka taɓa mafarki da turanci ba, na farko ma baka iya turanci ba. Yes. Wanda ya ɗan iya shine wata ran zai ji shi yana presentation da turanci ko ana mai interview da turanci. Amma in baka taɓa mafarki da turanci ba, baka iya ba. Eh, in baka tunani da turanci to baka iya ba. In kana so ka iya turanci kuma ka kware har ka dinga mafarki da shi, wataƙila sai ka koma UK ko America kai shekara guda, shi za ka dinga ji. Eh, ana yi, ana samu. In ko bakon yare ne, in kana yawan yin shi, za ka iya mafarki da shi kuma za ka iya tunani da shi. Amma matsalar da muke samu, ba mu iya turancin nan ba. Amma wai kunya muke ji a ce ba mu iya ba. Ɗaya daga cikin ‘yancin da 'yan China suka samu shine da suka yadda ba su iya turanci ba. Na yi aiki da su, ko MD ɗin kamfaninmu, ko in public yana speech yanzu, na zo na mai gyara a turanci, kawai dariya zai yi. Shi baka kunyata shi ba, ba abin kunya ba ne su a ce baka iya turanci ba a China. Sun yadda ba yaren su ba ne, ba harshen su ba ne, ba da shi za su iya yin kirkire-kirkire da kere-kere ba, na aro ne. Bahaushe ya ce kuma kayan aro ba ya rufe katara. To matsalar da muka samu African countries, sai muke zata mu in aka ce ba mu iya turanci ba ma, na farko an walakanta mu, an kunyata mu. Wannan ne yake hana na farko ma practicing din turancin. Ba ma iya practicing saboda kar kai ma yi kuskure. Wai a jami'a fa abun kunya ne lecturer ya faɗi kalma ba daidai ba ta turanci. In yi kuskure ko grammatical error, ɗaliban daga ranar za su samu suna da ƙiƙi ne a lecturerin ma, za su daina ma sauraron sa saboda suna ganin ba shi da ilimi, bai da abin da za su koya. Indirectly ana nuna mana in baka iya harshen turanci ba, baka da baiwa, baka da basira, kuma baka da rabo a karatun boko, kuma kuskure ne. Wani ya ɗauko mana power bank anan. Wannan power banks ɗin, yallaɓai, a nan muke kera su. Kuma mun fara daga scratch. Tun ana yin na kwalaye da na robobi da na soso. Eh, gashi nan yanzu a nan ake kera shi. Kusan zan iya cewa 80% na abin da yake cikin power bank ɗin nan, kera shi dai da design ɗinsa da komai a nan ake yin sa. Da haka wannan ne ba mu ƙarfin gwiwar waɗannan matasan da muke gani. Allah da nan da 'yan shekaru kaɗan ba iya gyara waya za a dinga zuwa ba, ƙera waya za a dinga zuwa. Insha Allah, ƙera waya. Eh, don haka wannan da wannan nake cewa abubuwan da muka koya a nan ya kamata mu alkinta su, ya kamata mu adana su a cikin kwakwalwarmu ko mu haɗa su da mutuncinmu. Wannan su ne power banks ɗin. Yauwa. Allah bai ga su. Wannan duk anan aka kera su. Kuma in Allah da kamar yadda na faɗa za mu ci wannan rechargeable lamps ne.
Eh, su ma duk anan aka kera su. Tun muna yi kamar na wasa-wasa, ana nemo yaran da su almajirai ne ma wasu su kera kayan kwali, har ya zamanto ana zaunar da su a grooming ɗinsu, kuma su suke fitar da wannan abin yanzu. Yanzu sun fita daga masu kera kayan wasa, sun koma kera. Akwai bakon da muka yi daga America, sai da ya lallaba ne ya karɓi ɗaya ya tafi da shi. Eh, ai mun gama rijistarin ɗin wannan nan. An gama rijistarin patent ɗinsu da komai, ba wanda zai saci wannan ya zauna lafiya. Eh, sai da ya lallaba ya samu guda ɗaya, ya ce wannan ko a America aka ce akwai santar da yaran da ba wannan suka karanta a jami'a ko a polytechnic ba, kawai grooming ɗinsu aka yi a wani abu semi formal suka koyi wannan. Ya ce to wallahi ba ƙaramin abin da za a yi ta yayatawa ba ne a America, a duniyar America, a Turai. Amma yanzu tun yaushe muke babatun ana kera abu a nan? Na farko, in kana abin da ka san shi ne baiwarka, kar ka jira sai an yabe ka. Da in dan sai an yabe mu ne, abubuwa da yawa nan ba za mu yi ba. Abin da za ka yi, in ka san mafitar al'ummar ka ce, kawai ka yi shi dan Allah. In mafitar ka ce, kawai ka tsaya kai ta yin shi har ka samu mafita. In na al'ummar ka ce, ka tashi haikan ka tabbatar ka taimaki al'ummar ka. Amma in ka ce sai an baka award, ko sai an kira ka an yabe ka, ko sai an yayata a duniya, ko sai ka samu followers a social media, kamar yanzu yanda kwakwalan matasan mu aka samu nan, komai in kai sai ka kai social media, iya yawan like ɗinka shine iya yawan commendation da ka samu. Kuskure ne. In za ka yi abu, kawai ka dage ka yi shi bil haƙƙi, ka tabbatar ka cimma wannan burin naka. Daga baya duk wani award da sauransu duk su ta zuwa, ba su dama kake nema ba. Ubangiji Allah sai albarka a cikin abin da muka koya. Kuma ga yallaɓa ya ƙara su, ya kamata shi ma ya ce wani abu kamar yadda sauran baƙi suka faɗa.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Babban mai baiwa wanda Allah ta'ala ya sa shine sanadiyar kusan taruwanmu gaba ɗaya a nan, mai masaukin baƙi Injiniya Muhammad Mustapha Ringim, manyan baƙinmu, iyaye, sannan kuma abokan haɗaka domin a ga cewa an samu mafita ga al'umma, ma'ana wakilai na Jama'are Development Initiative, 'yan aiki, 'yan uwa da suke taya mu aiki tare a Nurturers Foundation, malamanmu, da kuma ku wanda ku ne mafi yawa, kuma ku ne a dalilin da yasa aka yi tunanin ma a kafa wannan gurin domin a riƙa samun natija irin wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina godiya ga Allah ta'ala da ya nuna mana wannan rana da wannan lokaci. Wato kamar yadda injiniya yake faɗa cewa idan har kana da manufa ko ga al'umma ko ga kanka, kada ka tsaya ka ce sai an yabe ka ko sai an ce maka kaza sannan za ka ci gaba. To domin na ɗan ƙara ƙarfafan mu hallau, ɗori zan yi akan abin da injiniya ya faɗa. Kada a rena sana'a komin ƙanƙantarta ko kuma fikira komai ƙanƙantarta. Yau abubuwan da muke amfani da su, idan aka zaga za a ga cewa wasu ne suka yi, amma akwai shekaru da dama wanda babu. Idan akwai katako a kusa da kai, to asalinsa dai bishiya ne. Idan akwai dutse a kusa da kai ko wani abu da aka yi gini da shi, ka san cewa ko ƙasa ce ko dutse ce ko wani abu da haka daban, amma ya aka yi aka haɗa ya zama ya tada abin da ake amfani da shi yau. Kamar yadda ya faɗa cewa za a tashi, yana fata a tashi daga mai masu gyaran waya zuwa yin waya. Wannan abu ne a mai yiwuwa, kuma muna sa ran insha Allah ta'ala yanda muka zo muka kaddamar da waɗannan rechargeables da power banks, insha Allah ta'ala za mu zo mu kaddamar da waya. Kuma kamar yadda ga access control, masha Allah, kamar yadda aka samu wani tun daga America ya zo ya tafi da power bank, insha Allah ni ma, ni dai ina nan Kano amma ina buƙatar tawa. Eh, na'am, dan abu biyu insha Allah za mu siya, kuma zai zama a wato hujja ce. Duk wanda ka gayawa, an ce gani ya kori ji ko, duk wanda ka gayawa ka ce ga wannan Wannan mu muka yi a nan, kuma wanda bai je makaranta ba ne ya yi. Wannan ba ƙaramin abin al'ajabi ba ne. Mu gode wa Allah, Allah ya ba mu fikira ba kaɗan ba. Ina addu'a akan cewa wannan ilimi da aka koya muku zai amfanar da ku, ya amfanar da al'umma, ya kuma zama a abin misali. Ba zan iya godiya gamsasshiya ba ga wannan ƙungiya da waɗanda muke haɗaka da su, Jama'are Development Initiative, da kuma shugabannina a Nurturist Foundation, da kuma ku da kuka haƙura kuka dajirce har Allah ya kawo mu wannan lokacin. Ba ƙaramin abu ba ne. Allah ta'ala ya ci gaba da ƙarfafa mu, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa mu ci gaba da samun irin wannan, kuma Allah ya sa ku kanku ya zama kun zo domin tallatawa wasu da kuma tallafa musu su ma su kai ga inda kuka yi. Assalamu alaikum rahmatullahi.
In za a kwana, ina tabbatar muku da saboda bunch of experience ɗin da muke da shi a nan, in za a kwana ana fito da irin wannan ilimin da ba zai ƙare ba. Kuma ba abin da za mu ce da magabatanmu sai da Allah ya saka da alkhairi. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da muka shirya za a yi a gurin nan, shine ba wa wa'annan matasa kayan aiki da wannan ƙungiyoyi masu albarka na Jama'are Development Initiative da kuma Nurturist Foundation.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Jama'a kuma tsoga albishirin da na shirya na baku.
Ingausa.
Sauƙi daga Allah ya zaka har ɗaka ya same ku.
Ingausa.
Hanya sassauƙa mai iya kai ku tudun tsiranku.
Ingausa.
In ma ba ku gane ba, ku biyo ni na yi muku sharhin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Tsarin Ingausan nan da ake ta faɗa ba fashi.
Ingausa.
Kullum a kafafen sadarwar mu ana zancen shi.
Ingausa.
Shi ne wani sabon tsari wanda ake yayin shi.
Ingausa.
Don ɗora matasa hanyoyin samun suturarsu ta bunƙasa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar.
Zan yi magana a taƙaice. A farko ina amfani da wannan dama ina yaba muku, ina taya ku murna. Me yasa nake taya ku murna? Saboda kamar yadda iyayenmu suka yi magana, akwai wani ilimi da ake samu wanda in ka zauna da mutane 'yan baiwa, ka zauna da su, kamar yadda karin magana Hausa yake cewa idan kana mu'amala da mai sai da turare za ka yi me? To duk mutumin da yake mu'amala da mutane wanda tunaninsu na amfanar da al'umma ne, sunansa me? Mai amfanar da al'umma. Ina fatan za ku yi amfani da wannan zama da kuka yi. Akwai mutane da yawa da suka so Allah ya ba su wannan dama, amma ba su samu ba. Ku kuma kuka zama zaɓaɓɓu ƙarƙashin wannan inuwa ta haɗaka mutanen Jama'are da ɗaya ƙungiyar na manta ta, afuwan ne cuto, amma ku Allah ya zaɓo ku, kuka zauna da musamman da Injiniya Mustapha Habu Ringim. Ni da tun farko na haɗu da shi tun ina ƙuruciya, ba aikin jarida zan ba. Da tuni sunana injiniya, amma tun da na haɗu da shi gaba ɗaya tunani na ya canza. Kullum so nake in matse shi, in samu ilimi daga ɓangaren su, kuma alhamdulillah. Don haka ina taya ku murna da Allah ya zaɓo kuka zauna da shi, kuka ilimanta da wani abu nasa. Ko wannan tattaunawa da aka yi, duk wanda ya fito ya magana sai ka ji maganarsa kaɗai ilimi ce, banda kuma an samu ilimi na sarrafa tunani da hannu da kuma fito da wani abu da zai amfanar da al'umma. Allah Ubangiji ya sa ku zama jakadu na gari kamar yanda aka zaɓo ku, aka sadaukar da lokaci, aka kuma biya muku kuɗi kuka koyi wannan abin. Allah ya sa wata rana kuma wasu daga cikin ku ne za su yi irin wannan taron domin amfanar da na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Banaja, abin izini, ni malamin makaranta ne, tambaya zan yi. Dala mala iya haƙuri, tashi. Kai ma tashi.
Izun ka nawa?
Wannan ya haddace Qur'ani.
Yawwa. Kai fa? Ko izu nawa, ko rabin izu kake da shi, tambaya zan yi a kai, duk da naka da na malam duk ɗaya ne.
Musabaka za a yi.
Yawwa, ba musabaka za a yi ba. To, ya aka izun ka biyu ya zanna? Kun ji abin da ya faɗa? Ka faɗa musu sosai su ji. Yana yi yau da me? Aka rama kalawa, ya aka yi tilawa ta zanna? Muraji'a. Da me kuma? Da juriya. Da me kuma? Da dauriya. Da haƙuri. To, kowa ya zanna. Abin da ya sa ne wannan tambayan, duka waɗannan abubuwan da muka zo muka koya a nan, idan aka bar su ba maimaitawa, duk yanda ka zamanto highly skilled, idan baka saka abun a aiki zai yiwu? Malam ya yi maganganu masu yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gumin da ka ci daga jikinsa ya fi kowane gumi albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hannun da ya bayar ya fi hannun da ya yi me? Daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi man yanfa'un nas. Ni ina ganin Ingausa ta ci nasara. Saboda abin da ta saka a gaba kenan ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sana'a minkum ma'rufun fakafi'uhu ko? Wanda ya samar muku da wani abu, al-ma'ruf shine duk abin da yake Allah ya yarda da shi. Don Allah, koyon sana'a Allah ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba? Gaskiya ku gode wa Allah. Saboda haka waɗannan abubuwa da aka zo aka yi, ni na faɗa wa manaja Alfa, yanzu an koma gida ni ɗalibinka ne. Ina so a faɗa a ji ne. Kamar yadda ya faɗa, ni ma na gama university 2002 na graduating a ATBU, kuma na karanta Electrical Electronics Technology Education. Alhamdulillah, ɓangaren ragewa alli tsayi ina nan har yanzu. Yau ɗin nan ma sai da na koyarwa da safe na fito. Amma magana da malam ya yi, ina jin tun practical da ne a 2000, ina jin to har yanzu akwai wani abun da ban sake ɗaga shi ma a cikin littattafai na ba. Kuma lokacin da muka yi karatu analog ne, ba digital ba ne. So kun ga ko da mun yi ma a can, yanzu ya canja ya koma me. So Alfa, kar ka ji in na kawo karar ka wajen ya malami shine baka ɗauke ni ba. Yawwa, tunda an ce ana haɗa Hausa da Turanci a nan, so ka'idan tili yanzu ni ɗalibinka ne. Yawwa, saboda haka kamar yadda ni dama magana ta, kamar yadda na faɗa, insha Allahu a matsayinmu na wakilai, akwai kalmar da malam ya amfani da ita, ya ce yaren da ake yi da bakin wa mahaifiya. To ni shine magana da zan yi na minti 1. Wanda ya san iyayensa sun saura, ya koma ya musu biyayya. Kun ga an ce yare ma na mahaifiya ya fi me? Ya fi mahimmanci, ya fi me? To ina kake da waɗanda iyayensa ba sa masa albarka? Ba inda za ka je. So saboda haka, dan girman Allah, duk wanda iyayensa suna nan, let him go back reconciled. Ya ga cewar in kana so ka ci nasara a duniya da lahira, ka kyautata wa iyayenka. Duk wata basira kuma za ta biyo bayan kyautatawa waye? Iyaye. Saboda haka, insha Allah, Jama'are Development Forum is going to be an ambassador to Ingausa, insha Allah. Kuma Jama'are tana da wasu mutane waɗanda su ma ba a iya nan suke ba. With this, mun san insha Allah idan information ɗin ya kai kunnensu, to za a ninka fiye da abin da aka yi. Duniya ta ƙaru yanzu a population na duniya da ake, kar ku manta, kullum over 2 billion sai sun hau Facebook. 2 billion, 1.5 billion kullum sai sun hau TikTok. 2 billion 500 million sai sun yi WhatsApp. Amma kamar yadda malam ya faɗa, abun na kawai na gefe-gefe ne. Ha, dan ka zo ka ce ina son ki kamar zan mutu, to wa kake so ya ji? In ba ke ba zan rayu ba, to for what? Saboda haka, dan girman Allah, wanda yake da skill a hannunsa shine yake taimakan waɗansu. Kuma daga ƙarshe malam ya yi magana sadakatu jariya ko? Allah saka malamai da alkhairi. Lokacin da ake fassara sadakatu jariya da budurwa, in ka je ƙauye za ga akwai ta annabi. Su ma suna neman lada ne, ko ba haka ba ne? To ladan kuma yanzu ya je aikata aiki da me? Da hannunka.
Saboda haka skills abu ne wanda ake tattalinsa. Na gama NCE 1996, amma ni magini ne. With that na samu abin da na samu a rayuwata. Saboda haka muna fata Allah ya ƙara wa Ingausa albarka, kuma with collaboration da aka yi na Nocho da sauransu, insha Allahu the message is going to reach the destination needed. Kuma insha Allahu ɗaliban da ka karantar da sauran ma'aikatanka, they are going to be good ambassadors. Insha Allah Ingausa will be on the side. Kuma nima insha Allah zan shiga website, kuma zan nemi nima na zama member a cikin wannan Ingausa insha Allah. Allah ya saka da alheri.
To, very brief. Ta alhamdulillah, mun saurari jawabai muhimmai daga wajen al'ummarmu. Sai dai abu ɗaya ne ba mu yi ba, ba mu saurari jawabi daga su 'yan makarantar ba. Muna so wani daga cikin 'yan makarantar ya tashi ya faɗa mana koma ɗan ƙanƙani.
Sunana Alfa Muhammad Julia, Bauchi Jama'are Local Government. Da farko ban san Ingausa ba, sakamakon akwai wata ƙungiya ta Jama'are Development Forum. Ina zama na su suka zo suka kira ni akan in zo Ingausa. Suka yi take responsibility na akan in zo Ingausa na zo na yi training na solar installation. Gaskiya na fi ƙwarewa kan solar. Sana'o'in da aka koya mana, an koya mana CCTV camera, CCTV camera, an koya mana solar installation, an koya mana electrical fence, an koya mana satellite installation. To alhamdulillah, kamar yadda su malamanmu suka koyar da mu, kuma sun ba mu practical dalla-dalla, mun fahimta. Gaskiya duk yadda mutum yake tunani ba haka ba ne, saboda suna lobbying ɗin mutum fiye da yadda mutum baya tsammani. Sukan yi duk abin da ba gane ba, ba dare ba rana. Suka ce a shirye suke da ka kira su, za su fahimtar da kai. Don kamar yadda nake tabbatar maka, na faɗa maka na yi solar installation, to ina mai tabbatar maka in dai a hidimar solar ne zan yi matuƙar taka rawar gani. Alhamdulillah, ina kira ga 'yan uwana matasa da su tashi su farka su farga su koyi sana'o'i na dogaro da kai. Saboda duk mutumin da aka ce ba shi da sana'a, in ko da yana albashi, in har ya ce zai dogara da albashi, in ya lissafi duk abin da aka ce albashi ne, to ba isar mai shi. To amma da Allah ya kaddara, Allah ya sanya wa sana'o'i albarka, za ka fita za ka iya samun abin da baka tunani. To alhamdulillah, farin cikin da nake ji yau, ya Allah ne ya san kaɗai irin farin cikin da nake ji, saboda abubuwan da ban sani ba ne aka waye gari na san su, kuma a shirye nake ko da tambayoyi ne ko aiki a sa ni, a shirye nake da na ba da ansa ko kuma na yi aiki a aikace. To ni dai ba abin da zan ce musu su mutanen JDF, sai dai ne musu addu'ar Allah Ubangiji ya biya musu bukatunsu na alkhairi duniya wa lahira.
Da farko dai sunana Adamu Safiyanu, sannan kuma na under Jama'are Local Government a Dogon Jeji, nan ne mahaifana. To a inda na sami labarin wannan abunan, wato na same shi ne daga ƙarƙashin ƙungiyar Jama'are, JDF Jama'are kenan. Na koyi sana'ar gyaran waya, wato ma'ana smartphone. Da farko dai sai dai in ce na gode Ubangiji da Allah ya bani dama na zo wannan kamfani. Wato abin da ban taɓa tsammani ba ne, sai Allah ya kuma ya sa ina da rabo, sai na zo ni wani abu. Kuma gaskiya dama ni a yadda na taso mutum ne wanda yake sha'awa na gyara irin na waya, sai kuma Ubangiji Allah ya sanya ina da rabo na zo gun da ban taɓa tunanin za a koya min wannan gyaran waya a ƙaramin lokaci na ga na fahimce shi yadda ya kamata.
Kamar nan gurin ba. Kuma Allah ya sanya ina da rabo a wannan ɗibanmu da Jama'are JDF Jama'are kenan ta yi, ta ɗauke ɗaya daga cikin ɗaliban da za su zo su koyi wannan sana'a kenan. Kuma gashi Ubangiji Allah ya sa mun zo mu yau, Ubangiji ya sa mun zo mu yau, shine ranar mu ta ƙarshe da aka yaye mu game da abubuwan da muka koya. Kuma alhamdulillahi, game da abubuwan da malamanmu suka koya mana, wato a gyaran waya, kamar an koya mana sassa, an nuna mana wato component na waya, dukkanin wa'insu abubuwa, IC IC, su diode, zuwa su inductor, zuwa su resistor, hakan nan da sauransu. Du wannan duban san su ba, yanzu kuma an nuna mana su, sannan an nuna mana ayyukansu, sannan kuma da yadda za mu gwada su yayin da suka mutu. Sannan bayan haka aka zo aka koya mana yadda za mu buɗe ita kanta wayar ma tukuna, sannan da kuma rufe ta, sannan kuma yadda za mu sa charging point in ya mutu, da kuma dalilan da ya sa ake canja su. Duk an koya mana waɗannan, kuma alhamdulillah mun riƙe. Sannan kuma bayan haka da kuma sa speaker da sauransu, zuwa cire sensor na Android, da kuma yadda za mu raba sensor da wato in dai sensor a screen da sensor laminated ne, an koya mana yadda za mu raba su kenan ba tare da mun samu matsala ba. Kuma alhamdulillahi wannan abu cikin ikon Allah, Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, mun gane. Gaskiya da farko kafin na zo nan ban iya kwamfuta ba, hatta riƙe ta ma da komai da na fara yi a nan ne na fara gani malamanmu sun koya mana yadda zan fara aiki da ita. Sannan kuma bayan na iya aiki da na, an nuna min yadda zan ka yanka control ɗinta, sannan kuma suka koyar da mu yadda za mu yi wa kowace waya flashing, kamar iPhone zuwa Samsung da kuma sauran Chinese phone. Sai dai abin da kuma za mu ƙara gaba, Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi da kuma waɗanda suka ɗauki nauyinmu zuwa wannan waje mu koyi wannan sana'a. Ubangiji Allah saka masa da gidan aljanna gaba ɗaya.
A yanzu abun da za mu yi, ba mu fara da addu'a ba, za mu rufe da addu'a. Duk abun da ya kamata mu ji mun ji, mu yi Annabi salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.